ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا, من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا يمتشين شابيرغا وطن رمضان, هجرة أني محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم 1446. Ci gaba da karatunmu na tafsiri, muna suratun Nisa, sura ta 4. A jiya mun tsaya kan aya ta 77. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة، وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله، وإن تصبهم حسنة سيئة يقولوا هذه من عندك، قل كل من عند الله، فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا.
Allah ya ce aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada wa in tusibhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik qul kullun min indillah fama liha'ula'i alqaumi la yakaduna yafqahuna haditha. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya bayyana umarni da ya yi dangane da al'amuru bi kaffil yadi, kinayatun anil qital, umarnin cewa a kame hannu ga barin yin jihadi, ga barin yin yaƙi, wanda a nan an ambaci hannu tare da cewa ba iya hannu kaɗai ne ake yin yaƙi ake yin jihadi ba da shi. To amma don nuna cewa hannu shine yake ɗaukan kaso mafi yawa cikin dukkan abin da ya shafi gwagwarmaya da kai kawo na yaƙi na jihadi, to da haka sai aka ambaci hannu ɗin aka ce a kame, kamar yadda Allah ce wa huwa alladhi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum. An gane da kyau, kaga wa huwa alladhi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum. To a nan nuni kuma game da wato ainihin cikar imani na sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, kasancewa suna Makka, adadinsu ba shi da yawa, ba su da ƙarfi, cikakken ƙarfi, amma kuma tare da haka suke neman cewa a wajabta musu jihadi domin su yaƙi waɗannan kafiran da suke kawo cikas game da addinin musulunci. Sannan kuma har iya nuni akan cewa mumini bai karɓan ƙasƙanci ga wanda yake kafiri. Wato a kodayaushe mumini mabuwayi ne a gaban wanda yake kafiri, ta yadda su Abdurrahman ibn Auf radiyallahu an Cewa lokacin da suke mushrikai sun kasance suna buwayayyu, amma yayin da suka zo musulunci kuma sai kaskanci ya shafe su. To da haka a wajabta jihadi don su gusar da wannan kaskanci, su nuna wa kafiran cewa ba su isa ba. To da haka shi mumini a kodayaushe shi a karan kansa mai kaskantar da kai ne, da nuna cewa shi ba kowa ba ne ga Allah subhanahu wata'ala, ga kuma ‘yan uwansa wanda suke masu imani. Amma ga kafirai kuma mai nuna buwaya ne da isa da rashin nuna cewa shi kaskantacce ne, wanda wannan kuma shi ne sifa ta masu imani ɗin, wanda matakin farko su ne sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda Allah ce Muhammadu Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Kuma kamar yadda Allah ya faɗa a suratul ma'ida cewa ya ayyuhal ladina amanu man yartadid, wa fi qira'ah man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu wasi'un alim. To wannan shi ya bayi suka nemi cewa a wajabta musu jihadi domin su nuna waɗannan kafiran ba su isa ba, wanda wannan kuma shine abin da yake wajibi ga mai imani a duk inda yake a kowane lokaci. Shi yasa hadisi ya tabbata a littafin Sahihi Muslim, haka al-Imam al-Bukhari a al-Adab al-Mufrad min hadisi Abi Hurairah radiyallahu an, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa kada ku fara yi wa Yahudawa ko Kiristoci sallama idan kun haɗu da su a hanya, to kar ku ce za ku buɗa musu, a'a, ku matse hanyar ta yadda har za su ba ku wuri ku ku wuce. Wannan kaga duk nuni akan me? Izza ta imani da kuma buwaya ta musulunci. Ba wai ana nufin cewa ka kama shi da kokuwa ba, a'a, ka nuna da cewa fa kai addininka ya baka izza, anta azizun bidinikal islam. Wannan shine wa huwa dhalilun, an gane ba, shi kuma kaskantacce ne. To da haka sababin saukar ita wannan aya ya bayyana mana wannan da Allah ce alam tara ilal ladina qila lahum kuffu aydiyakum. Sannan Allah subhanahu wata'ala da ya ce su saurara game da yin yaƙi ɗin, yin jihadi, su ci gaba da tsayar da sallah da bayar da zakka. Wannan nuni kan cewa yayin da ya zama na mutane suka samu tarbiyya da reno akan tsayuwa wajen yi wa Allah subhanahu wata'ala ta'a, to dukkan abin da ya zo musu daga Allah ɗin duk nauyinsa sai ya zanto kuma sun karɓe shi cikin sauƙi. Kuma domin ɗora mutane akan tarbiyya ta bin abu mataki-mataki, yayin da ya zama da cewa mutum ya saba ya cire dukiyarsa ya bayar domin Allah subhanahu wata'ala, to ana nan yayin da aka nemi kuma ya ba da ransa sai ya bayar. Amma wanda ya zama da cewa kuma ba zai iya cire dukiyar tasa ya bayar ba, to idan aka nemi ransa zai iya bayarwa, zai zanto ma shine abin da yake mafi wahala wajen ya hana. To wannan shine reno ne da shimfiɗa ga su masu imani don su zanto sun tabbata yayin da jihadin ya zo, to sun riga sun samu kafuwa ta imani da tabbatuwa akan bin Allah da bin manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. To bayan an yi hijira an koma Madina, to shine yayin da Allah ya farranta ya wajabta yin yaƙi din akan su. To a wannan lokaci nuni akan cewa masu imanin sun ci gaba da nema kenan. Abin nufi bayan ma an yi ƙawarar an koma Madina sun ci gaba da nema na batun me? Na batun wato ainihin yin jihadi din sun ci gaba da nema saboda ganin cewa wannan yanayin da suke ciki Kaskanci ne. To su kuma buwayayyu ne da buwaya ta imani, wanda wannan kuma za ka ga yakan musu tasiri su sahabbai hatta a mu'amala su ma ga 'yan uwansu. Wanda Abdurrahman ibn Auf, kamar yadda yake a Sahihul Bukhari min hadisi Anas bin Malik radiyallahu an, lokacin da ya yi hijira daga Makka zuwa Almadina, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya kirawo Sa'ad ibn Rabi' radiyallahu an. A lokacin shine kan gaba wajen kuɗi, sai ce ga wannan dan uwanka ne Abdurrahman ibn Auf, na kulla yan uwantaka tsakaninku. To Sa'ad ibn Rabi' ya ce da Abdurrahman ibn Auf, ga dukiyata na raba gida biyu, zan baka rabi, ga mata na kuma abin nufi ka duba wadda ta yi maka, zan sake ta, in ta ƙare idda sai ka aura. Sai ce Allah ya sanya albarka cikin dukiyarka da iyalanka, nuna mun kasuwa. Kaga wannan yana daga cikin mai izzatun nafsi din da suka samu a sakamakon imani. An gane da kyau? To wannan sai yake nuna ci gaba da suka yi wajen nema da a fito a yi jihadi din. To wannan sai ya haifai munafikai su ma suka yi ta bayyana hakan domin a yadda da su, su saje cikin masu imani cewa su ma masu imani ne na gaskiya. To yayin da Allah ya faranta jihadin kuma a kansu, su sai suka fito da kansu, aka gane cewa to faga munafikai su kuma waɗannan aka gane cewa su ne masu imani na gaskiya, su sahabbai ɗin na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Suka bayyana tsoronsu da razani da firgici da nuna cewa lalle fa su ba su shirya ba. An gane da kyau? Idza fariqun minhum, sai ga wani ɓangare daga cikinsu, ma'ana ana nufin fariqun ɗin munafikan kenan, suka fara nuna raki da kasawa, shine yanzuruna ilayka nawaral maghshi alaihi min al-maut fa aula lahum. Sai ga suna yin duba zuwa gare ka, duban wanda ya suma saboda tsoron mutuwa da razani da firgici, sai gashi ya faɗi ya suma, suna cikin razani da firgici, suna ta kallo suna waiwaye. To wannan kaga sifa ce ta su munafikai dama, abin da ya shafi tsoro da firgici da razani, shi yasa Allah ya zargi wannan sifa ɗin a wurare daban-daban. Yake cewa wa man yuwallihim yawma idhin dubarahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bi ghadabin min Allah wa ma'awahu jahannam wa bi'sal masir. Kaga wannan nuni ne game da samuwar wanda suka juya baya suka gudu, su ne munafikai. To shine Allah yake zargi, yake aibatawa a nan cewa dukkan wanda ya juya musu bayansa, su kafirai din, ya juya musu bayansa a wannan rana, sai fa wanda ya yi hakan domin ƙwarewa da nuna dabarar yaƙi na ya kau da hankalin su kafirai ɗin zuwa ga wani waje, sannan kuma ƙarshe ya dawo musu, ko kuma a'a don ƙoƙarin ya fada cikin wata runduna daga cikin rundunar masu imani ɗin, domin dai ya zanto ya sami wani salo na dabara yadda za a afka su kafirin a kai musu, a far musu. To in ba wannan ba, Allah ya ce to duk wanda ya aikata haka to lalle ya dawo daga wani fishi daga Allah subhanahu wataala. Abin nufi Allah ya fishi da shi, makomarsa kuma ita ce wutar jahannam. Kuma wato ainihin makoma ta munana yayin da ta kasance ita ce wutar jahannam. Shine Allah ke cewa wa yahlifuna billahi innahum laminkum wa ma hum minkum walakinnahum qaumun yafraqun. Suna rantsewa da Allah cewa lalle su ba suna daga cikin, suna tare da ku. Allah ce a'a, ina, ba sa tare da ku, kamar yadda kuma ba ku tare su, mutane ne masu jin tsoro. Law yajiduna malja'an aw magharatin aw mudakhalan lawallaw ilayhi wa hum yajmahun. Inda sun samu wata mafaka ko wani dan kogo ko wata mashiga, wani rami, to lalle da kaga sun ruga a guje, suna haki, abin nufi suna jan ciki don su je su ɓuya su shige a daina ganin su. Kaga wannan duk siffa ce ta su munafikai din da Allah ya zarga a nan, Cewa iza fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashiyati llahi aw ashadda khashya, suna jin tsoron wato ainihin mutane. An gane da kyau? Wannan kaga in mun kalli fassarar cewa tsoron da ake nufi anan ya shafa hatta masu imani, sai zanto wannan kamar yadda ya gabata aje tsoro ne na me, na ɗabi'a kenan. Shi kuma wannan ba abin zargi bane. Amma anan wanda ake nufi da tsoron anan su ne munafukai. Kaga tsoro ne a sakamakon me? Rashin imani. Tsoro ne wanda ya fito daga munafurci. Suna jin tsoron su waɗannan mutane kafirai ka khashiyatillah, wato kamar yanda suke bayyanar da jin tsoron su ga Allah subhanahu wataala a zahiri kenan, amma fil haƙiƙa babu tsoron Allah ne. Ko kuma ya zanto aika khashiyatillah, kamar yadda su masu imani suke bayyanar da tsoronsu ga Allah subhanahu wataala, sai ya zanto munafikai su ma sun bayyana jin tsoronsu game da su waɗannan kafirai ɗin. An gane da kyau? Wannan kenan. Ko kuma ya zanto a Allah subhanahu wataala yana bayyana cewa kamar yadda suke raya cewa suna jin tsoron Allah, sai ya zanto haka suka bayyana jin tsoron wasu mutane ne. An samu at-taswiya kenan, daidaitawa, wanda wannan sifa ce ta su kafirai daman da Allah ce thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Sannan waɗanda suka kafurta suna daidaita ababen bautarsu da Allah ubangijinsu, wanda shine fassara mafi inganci saboda faɗin Allah subhanahu wataala da yake faɗa game da su kafirai da za su faɗa, idh nusawwikum bi rabbil alamin, lokacin da muka daidaita ku da ubangijin halittu. To zai ɗauki wannan fiska ne, aw ashadda khashiya, ko kuma a'a, wato ai sun mafi tsananta jin tsoro din sama da tsoron Allah din subhanahu wataala. Zai ɗauki cewa au anan auce littanwi'i, nuna cewa wasu daga cikin su suna jin tsoron waɗannan kafirai kamar da suke jin tsoron Allah, wasu daga cikin su kuma a'a, ya mafi yadda suke jin tsoron Allah din subhanahu wataala. An gane da kyau ba? Ko kuma au ya zanto aiwa ashadda khashiya. An fahimta da kyau ba? Wa ashadda khashiya kaman uduran aw nuduran, ay uduran wa nuduran. An gane da kyau ba? Wannan kina ma'ana sun mafi jin tsoron su din sama da Allah subhanahu wataala. To kowanne daga ciki aya za ta ɗauka kuma nuna wato ainihin cewa wannan sifa ce ta zargi, kuma nuna cewa munafukai wato cutar wasu ga addini ta ɗara cutarwa tsantsan kafirai. Kuma ba za a gushe da munafikai cikin addini ba a koda yaushe har ila an taquma sa'a, har zuwa ga kiyama ta tsayu. Har yanzu kuma abin da ake fuskanta kenan, munafikai su suke kawo cikas cikin musulunci, su suke kawo cikas ga masu kira zuwa ga addinin Allah, kira na gaskiya, su ne matsala ne. Da haka su suke ba mu wahala, suke wahalar da mu, suke cutar da mu. Mutum ya nuna yana tare da kai, amma idan wani bala'i ya tunkaro ma sai ka neme shi ka rasa, kuma shi zai koma ya rinka aibata ka, amma kafin bala'in ya zo yana nuna cewa a shirye muke, ai tare muke da kai, komai ya zo maka za mu shige gaba. Amma bala'in yana zuwa kuma sai ka neme shi ka rasa. Da zai ja bakinsa ma ya yi shiru, a'a, sai ya ci gaba da yin sharhi kuma na sharri. To wannan munafukai ne. Babban abin bala'in kuma cikin da'awar ma munafukan sun shigo ciki. To aka ce munafiki ya zama kuma shine zai kirawo ka zuwa ga Allah kuma da sunan sunna, to ka ƙarshen bala'i kenan. Shi yasa dole al'umma ta zanto a yanda take, babu ci gaba, babu ci gaba, kullun ci baya ake samu. To dole sai an samu masu da'awa na Allah, masu ikhlasi, masu tsoron Allah, wanda suka sami ilimi, tataccen ilimi, wanda za su na alakanta mutane da Allah, ba wai su rinka alakanta mutane da kansu ba. To munafikai da haka su ne matsala ta addinin musulunci, saboda matsalar su ma gaba take da matsalar kafirai. Kafirai suna da matsala, amma su matsalar su ai a fili take, domin sun bayyana cewa su kafirai ne. Su kuma munafikai suna nuna cewa a'a, tare muke da ku, suna nuna cewa ai mu ma Ahlus sunna ne, kira muke zuwa ga sunna din, amma fil haqiqa wallahi munafikai ne, ƙarya suke yi. A'a, wata manufa ce kawai tasu ta neman duniya da neman suna. An gane da kyau? To shine Allah subhanahu wata'ala ya bayyana cewa kuma Suka ce, ya Allah, dan me ka farranta mana yaƙi a wannan lokaci? Wannan kuma sai yake nuna mana tsaurin ido na munafiki. An gane da kyau ba? Wato a koda yaushe shi munafiki bai karɓar laifi, a koda yaushe sifa ce ta munafiki shine mai laifi, amma wanda yawa laifin kuma shine abin zarga. An gane da kyau? Duk yayin da munafiki ya munafurce ka, sai ka bayyana yayi munafurci, to kuma kai ne mai laifi, kuma sai ya koma ya ringa aibata ka, tare da cewa ba su suka nemi cewa a'a, su ma suna neman a wajabta din jihadin, amma yayin da Allah ya wajabta kuma suka ce, Allah, to dan me ka faranta mana jihadi a yanzu? Ai da ka bari zuwa wani lokaci. To haka sifa su take. Sai Allah ya ce, to rayuwar duniya jin daɗi ne ɗan kaɗan. Abin nufi, ba abin da ya kai su zuwa ga wannan sai dan san jin daɗin duniya da morewa game da ita duniya ne, wanda ba abin da yake cikin rayuwar duniyar kuma sai jin daɗi wanda yake ɗan kaɗan, bai ta kara ba balle ya karya. An gane da kyau? Dukkan abin da suka ji na jin daɗi, to yayin da suka samu kansu gaban Allah subhanahu wataala, sai su gane cewa ashe shirme suka yi, babu wani abu da suka ji na daɗi a duniya. Shi da Allah ce, a fara'aita in matta'nahum sinin thumma ja'ahum ma kanu yu'adun ma aghna anhum ma kanu yumatta'un. Ba ni labari idan muka ji yadda su daɗi na tsawon shekaru, sannan abin da ake musu alkawari kuma ya zo musu na azaba, su kafirai kenan da ragowar munafikai, to abin da suka kasance ana ji yadda su daɗi da shi a nan duniya ba zai wadatar da su komi ba. Za su gane ashe sun yi asara, ashe duk jin daɗin wannan na duniya kaɗan ne, tunda mai ƙarewa ne. Duk abin da yake mai ƙarewa kuma ɗan kaɗan ne, kamar yadda Allah ce, wa ma hadhihi alhayatud dunya illa lahawun wa la'ib wa inna ad-daral akhirata lahiya al-hayawan law kanu ya'lamun. Wannan rayuwar duniya bata zanto face wasa ne. An gane ba? Wasa ne da abin da ya shafi wargi, illa lahawun, wannan abin da ya shafi wasa wanda ya danganci babba kenan, ya shigaltu da kallon kayan wasa ne da wasu abubuwa na wasanni wanda za su ɗauke masa hankali su shagaltar da shi lokacinsa ya tafi a banza. Wala ibin kuma wasa wanda ya shafi na yara ƙanana kenan. An gane da kyau ba? Wasan yara ƙanana wanda yanzu za su yi tsatsana su yi doki, yanzu kuma za su yi mai, za su rusa, yanzu za su shirya cewa wance ita ce uwa, wannan shi ne ɗa, yanzu kuma shi kenan sai a ɓata kuma a zo ana faɗa wance ta da ke ni. An gane? To duniya ba ta wuce wannan ba. To lahira ita ce gidan rayuwa, tabbatacciyar rayuwa, da a ce sun zanto sun sani, bai kamata a ce sun shagaltu da ita duniyar ba. Duniya rayuwa ce ƙanƙanwa, lokaci ne iyakantacce wanda yake mai ƙarewa. An gane da kyau? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa a hadisi a Jami'ut Tirmizi da Kitabus Sunan lil Imam Ibn Majah cewa a'maru ummati ma baina 60 ila 70 wa aqalluhum man yajuzu dhalik. Wato rayuwar al'umma ta tsakanin shekara 60 ne zuwa 70, kaɗan ne daga cikin suke iya ƙetare haka, a samu wani ya shekara 100 ko 110 ko 120. To amma wanda ka samu ya yi shekara 110 ko da 20 ko da 30, to za ka same shi yana mai jin daɗin rayuwa? A ina za ka same shi yana cikin damuwa da takaici. To da haka jin daɗin duniya bai gushewa da matsaloli iri-iri. Wajen neman jin daɗin bayan an same shi kuma za ka same shi da matsaloli iri-iri a ciki, saɓanin ita lahira. To da haka Allah ce, ƙul mata'ud duniya qalil. Jin daɗin duniya jin daɗi ne wanda yake ƙanƙani, ɗan kaɗan, bai ta kara ba, wato ainihin balle ya karya, bai kai matsayin komi ba. Da haka hadisi ya zo a Jami'u Tirmizi, manzan Allah suna ke cewa da a ce duniya ta kai darajar fiffiken sauro, to da kafiri bai samu abin da zai sha ruwa ba a cikinta.
Da kafiri bai samu abin da zai sha ruwa ba, ko da kwarmata ɗaya ne, abin da zai ebo kofi ɗaya na ruwa da bai samu ba. Amma saboda ba komi ba ce, sai zanto kafiran masu suke da ita. Qul mata'ud dunya qalil wal akhiratu khairul liman ittaqa. To lahira kuwa ita ce mafi alkhairi ga wanda ya tsoraci Allah subhanahu wataala, ya kiyaye dokokin Allah. To lalle shine maji daɗin lahira, shi yake da dukkanin alkhairi. To a nan an keɓance cewa lahira ita ce alkhairi ga wanda ya tsoron Allah, don nuna cewa mai kafiri kenan duniyar kuma ita ce mai ita ce alkhairi ɗin akan lahirar shi kafiri. Kamar yadda kuma shi mumini lahirar ita ce alkhairi akan me, akan duniya ne. Da haka hadisi kamar yadda yake a sahihi Muslim min hadisi Abi Huraira radiyallahu an, manzo Allah ke cewa ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Ita duniya kurkukun mumini ce, amma aljanna ce ta kafiri. Wato duk yadda mumini yake da samun jin daɗi a duniya da hutu, idan aka kwatanta da abin da Allah ya tanada masa a lahira, to a kurkuku yake. Shi kuwa kafiri duk irin wahalar da yake sha a duniya da ƙalubale da yake fuskanta, tashin hankali, idan aka kwatanta da abin da aka tanada masa na azaba a lahira, to aljanna yake. An gane da kyau, shine wal akhiratu khairul liman ittaqa wala tuzlamuna fatila. Sai Allah ce wala tuzlamuna fatila, kuma ba za a zalunce ku ba koda gurgudan fatilan ne, wato dan zaran nan da yake tsakankanin tsagin dabino, ma'ana ba za a toye muku komi naku ba. An gane ba da kyau. Da haka fatilan wannan lil mubalaga wajen kore tauyewa mutum dukkan abin da ya aikata, babba ne ko ƙarami, na alkhairi ko na sharri, za a bashi. An gane da kyau ba, babu tawaya a ciki. A fatilan za mu ga ya zo sau biyu a wannan surar kuma, suratul Nisa. Wuri na farko, alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum balillahu yuzakki man yasha wala yuzlamuna fatila. An gane da kyau, can wala yuzlamuna fatila, nan kuma me wala tuzlamuna fatila. Sai kuma kira'a da wala yuzlamuna fatila ita ce kira'ar Abu Amr, abin nan Abdullah ibn Kathir da Hamza da Al-Kisa'i da kuma Abu Ja'far, kuma ruwayatu Ruwais an Yaqub, kuma qira'atu Khalaf, wala yuzlamuna fatila. Su Abu Amr ibn Amir da sauransu kuma suna karanta da wala tuzlamuna, wato ainihin fatila. To shine Allah ce aina ma takunu yudrikumul maut, duk inda takunu za ku kasance, yudrikumul maut, mutuwa za ta riske ku, za ta same ku a duk inda kuke. Walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kuwa kun kasance cikin manya-manyan gine-gine dogaye wanda suke masu ƙarfi, mushayyada, ababen ƙarfafawa, ababen sanyawa kariya da tsaro da garkuwa, kuma tare da cewa gashi an yi musu ado na fanti, an ƙawata su don nuna mai cika da isa. To ko da a cikin irin waɗannan gidajen kuke, mutuwar za ta same ku, ta riske ku, ba za ku guje mata ba. Wa in tusibuhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah, kuma idan wani kyakkyawan abu ya same su sai su ce wannan daga wurin Allah ne subhanahu wata'ala. Wa in tusibuhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik, idan kuma wani mummunan abu ya same su sai su ce wannan daga wurinka ne ya Rasulullah. Kulka ce da su kullun min indillah, kyakkyawan da mummunan gaba ɗaya daga wurin Allah ne subhanahu wataala. Allah shi ya kaddara, shi ya zartar da faruwarsu gaba ɗaya. Famali ha'ula'il qaumi, me ya samu waɗannan mutanen ne? La yakaduna yafqahuna hadithan, ba sa iya fahimtar zance kowane iri wanda ya zo daga Allah subhanahu wataala, ba sa iya ganewa saboda kiɗimewa Da ainihin rufewa zuciya a sakamakon mai shagaltuwa da duniya. An gane da kyau? To anan Allah subhanahu wata'ala yana nuni kan cewa neman da suka yi cewa me yasa ba a jinkirta musu ba zuwa wani lokaci, to fa ko da an jinkirta musu, in fa lokacin mutuwar yayi to za su mutu. Don haka ita mutuwar ba ta da alaƙa zuwa ga fita jihadi ko rashin fita ga jihadi. A'a, tana da alaƙa ne da lokacin da Allah ya sanya subhanahu wata'ala cewa wane zai mutu lokaci kaza a wuri kaza. To daga zarar lokacin yayi kuma ba makawa, mutuwar za ta wata riski mutum. Saboda haka wannan abin da suke yi ba za su iya gujewa mutuwar ba, za ta same su a duk inda suke. Shine aina ma takunu yudrikumul mautu. A nan akwai ƙira'a shadda, ƙira'atu Talha bin Suleiman, kamar yadda Ibn Jinni ya fitar da ita a littafinsa Al-Muhtasab, cewa aina ma takunu yudrikukumul mautu, yudrikukumul mautu. Mun gane da kyau wannan kenan bin rafa'i. To anan idan muka ɗauki wannan ƙira'a sai zamana kenan yanda zancen yake a bisa wannan fiska ɗin, ai wala tuzlamuna fatilan aina ma takunu, ba za kuma a zalunce ku ba fatilan, ko da gwargwadon fatilan ne, ɗan wannan zaren da yake tsakankanin tsagin dabino, aina ma takunu, duk inda kuke kasancewa. An gane da kyau? To idan muka ɗauki cewa wala tuzlamuna fatilan, ai ana batu ne game da sakamako na lahira. To kaga wannan fassara ba za ta tafi ba. A'a, idan muka ɗauki kuma cewa la tuzlamuna fatilan, a'a, ya game gaba ɗaya guda biyu, abin nufi sakamako na lahira da kuma abin da ya shafi rayuwarsu. Abin nufi wala tuzlamuna fatilan, ba za a zalunce ku ba ko da gwargwadon fatilan ne, aina ma takunu, a duk inda kuke kasancewa, ta fuskar lada ga wanda suka aikata aikin lada, ta fuskar zunubi ga wanda suka aikata aikin zunubi, da kuma ita kanta rayuwar taku, wato adadin kwanakin da Allah ya tsara za ku yi, to ba zai tauye muku ba subhanahu wataala, ba zai rage muku shi ba. Lalle in dai lokacin yayi to ba makawa, ba makawa za ku mutu. In kuma lokacin bai yi ba to Allah ba zai mai ba, ba zai tauye muku ba subhanahu wata'ala. To wannan fiska ɗin kenan, an gane ba? Sai ya zanto kamar ainihin faɗin Allah subhanahu wata'ala, walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bi zulmihim ma taraka 'alayha min dabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun. Da kuma faɗin sa walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabir bima ta'malun. Kaga nuni akan cewa babu ragi babu ƙari a iya kwanakin da Allah subhanahu wataala ya sanya mutum. To duk inda kuke dai kwanakin da Allah ya sanya za ku yi a duniya su ɗin za ku yi, babu ragi babu ƙari. To ya zabi da hadisu Anas bin Malik radiyallahu an, wanda yake a Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa man ahabba an yubsata lahu fi rizqi wa an yunsa'a lahu fi ajali falyasil rahimahu. Dukkan wanda yake so a yalwata arzikinsa kuma a jinkirta ajalinsa to ya sadar da zumuncinsa. To wannan yana nuna cewa za a ƙara ma kwanaki kenan a kwanakinka na duniya, tun daga shi an ce za a jinkirta. Waɗannan ayoyi kuma sun ce a'a, ba ragi babu ƙari, wala tuzlamuna fatila a bisa wannan fiska ne. To wannan sai bayi malamai suke tattauna, suka ce a can abinda ake nufi saboda aiki na alkhairi da kai.
Sai Allah ya wanzar da ambatonka a ban ƙasa. Ayyukan naka na alkhairi su yi ta wanzuwa, gashi ka koma ga Allah, sai ya zanto kamar kana nan ɗin. An gane da kyau? To haka Allah subhanahu wata'ala yake yi kuma ga masu imani. Duk irin ɗaukakar da kafirai suka samu da daraja da girma, da kuma duk yadda suke ganin cewa masu imani sun kaskanta, sun zanto ci baya, to lalle masu imanin dai su ne masu cin nasara, domin su ne wanda Allah zai wanzar da ambatansu a ban ƙasa. Su kuma kafirai ɗin Allah ya mai ya kusar da ambatansu ta yadda ko da za a ambace sai dai a ambaci su da mai da sharri. Yanzu da aka ambaci Abubakar za a ce mai Abubakar ne Siddiq, an gane kyau ba? Amma ana cewa Musailama sai a ce mai Alkazzab. Duk inda aka ambaci Abubakar ne Siddiq za a ambace shi da aikin alkhairi, amma ana ambatan Abu Jahal fa sai sharri. To kaga wanzar da ambato din kenan. Kaga wannan daɗi yana komawa zuwa ga ayar baya, alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah walladhina kafaru yuqatiluna fi sabilit tagut faqatilu awliya ash-shaytan inna kayda ash-shaytani kana mai da'ifan din kenan. Wato kaidin shaytan ya zanto mai rauni ne ta yadda Allah zai dishashe mai ambatan mabiyansa duk yadda suka samu ƙarfi Allah zai dishashe masu imani, kuma sai Allah ya wanzan da ambatonsu ya ɗaukaka darajarsu. Shine kamar yadda Annabi Ibrahim ya ce ne waja'alli lisana sidiqin, an gane ba? Allah ka sanya harshe na gaskiya ga wanda za su zo 'yan baya gare ni, ma'ana ka wanzar da ambatona. An gane da kyau? To wannan fuska ɗin kenan. A sannan zai ɗauki fuskar cewa Allah zai sanya albarka ga rayuwar mutum. Abinda za a yi a shekara 10 kai sai Allah ya hore ma ka yi shi a shekara 1. An gane da kyau ba? Sai zanto rayuwar ta yi tsayi ta ja. Zai iya zantowa kuma a'a ganin damar Allah ne ya ƙara maka ɗin. Mun gane ba? Allah shi a wurinsa ya riga ya tsara cewa wane zai yi kaza, zai sadar da zumunci, zai yi aikin alkhairi na kaza. To saboda haka zai rayu zuwa shekaru kaza saboda wannan aikin alkhairin da zai yi. Amma abin da yake rubuce wajen mala'iku kuma su sun san kaza ne, ba su san cewa kaza ɗin zai faru ga wannan wanan ba. An gane da kyau? Kenan kaga dai babu canji ɗin kenan. To wannan shine wala tuzlamuna fatilan aina ma takunu. An gane ba? Sai ya zanto zancen yanda yake ai yudrikukumul maut, kuma yanda al'amarin yake mutuwa za ta same ku ta riske ku walau kuntum fi burujin mushayyada. An gane da kyau ba? A duk inda kuke, a duk inda kuka samu kanku. To wannan fuskar kenan. Amma dai fuska ta farko ita ce tafi tafiya daidai, wala tuzlamuna fatila aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. A duk inda kuke mutuwa za ta riske ku, za ta same ku duk inda kuke kasancewa za ta riske ku, walau kuntum fi burujin mushayyada. Lafazul buruji jam'u burjin ne. Idan aka ce alburju shine albina'ul murtafi, gini wanda yake maɗaukaki babba, wanda idan an sa ido za a gan shi saboda girmansa. Kana shigowa gari za ka gan shi saboda ya girmama, ya zama ƙato, ya zama ya bayyana ta fuskar bayyana kansa daga sauran gidajen da suke ba su kai shi ba. To la'akari da bayyanarsa da fitowarsa fili ta fuskar girmansa da tsayinsa, to sai ake ce masa alburj, da yawansu kuma ake ce masa mai alburuj. Da haka asali daga barija yabburaju ne, barija yabburaju. Daga nan aka samu at-tabarruj, wato fita da mata suke yi suna masu bayyana mai adansu, sai ake ce masa mai at-tabarruj. Kamar yadda Allah ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. To daga nan kuma ya zama da taurari su ma akan ce musu al-buruj, saboda ai suna bayyana a sama ana ganin su ko, kamar yadda Allah ce wa laqad ja'alna fis sama'i burujan wa zayyanaha lin-nadirin. Da inda ya ce tabarakallazi fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira.
Kaga burujan abin nufi ai taurari ake nufi, saboda suna bayyana. To shi yasa kuma ainihin matakai awa gidaje-gidaje na taurari ɗin da rana su ma akan ce musu buruj, duba ga wannan ne was-sama'i zatil buruj, manazil kenan. To wannan shi ya bayu gidan da ya zama ƙato babba sai a ce masa alburju. Shine walau kuntum fi burujin mushayyada, wanda suke ababan karfafawa, ababan sa musu tsaro da kariya, kuma gashi an musu ado an ƙawata su. An gane da kyau ba? Wannan kenan. Da haka akan cewa kasarun mushayyad, akan cewa kuma kasarun mashid, kamar yadda Allah ce faka ayyin min qaryatin ahlaknaha wa hiya zalimatun fa hiya khawiyatun ala urushiha wa bi'rin mu'attalatin, sai ce me wa qasarin mashid. Mashid da mushayyad duk abu ɗaya ne, sai dai cikin al-mushayyad akwai al-mubalaga ta fuskar karfafawa. An gane kyau ba? Faka ayyin min qaryatin ahlaknaha wa hiya zalimatun fa hiya khawiyatun ala urushiha wa bi'rin mu'attalatin wa qasrin mashid. To shine fi burujin mushayyada, wanda suke ababan karfafawa, to mutuwa za ta riske ku ta same ku. Da haka koda kun gudu zuwa ga waɗannan gidajen don kare kanku daga mutuwa, to wannan gudun ba zai muku amfani ba. Kamar yadda Allah ce kullun yanfa'akumul firaru in farartum minal maut aw al qatl wa idan la tumatta'una illa qalila. Kace da su gudun ba zai muku amfanin komai ba in kun gudu dan tsoron mutuwa ko kisa, ba za a jiyar da ku daɗin komai a duniya ba sai ɗan kaɗan, lokacin da ku kaɗan ne. Saboda haka kuna gudu ma kuna ƙara kusantar mutuwar ne, wato kuna gudu gwargwadon gudunku gwargwadon kusantar ku ga mutuwar kuma. Kamar yadda Allah ce kul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Kace da su lalle mutuwar da kuke gujewa to fa tana nan fa haɗe da ku, za ta same ku. Ma'ana kuna gudu kuna ƙara kusantar ta kenan. Sannan a mayar da ku zuwa ga masanin abin da ya bayyana, masanin abin da yake ɓoye, ya ba ku labarin abin da kuka zanto kuna aikatawa. Da haka ba a guje mutuwa, dole za a mutu in lokaci yayi. Shine kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilayna turja'un. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. To da haka shine walau kuntum fi burujin mushayyada, babu makawa, domin Allah bai tsara duniyar ta dawwama ba. Allah ya sanya duniyar ta kasance zuwa lokacin da ya sanya mata subhanahu wataala. Lokacin yana yi kuma kowa da kowa zai zanto ya kare a duniyar, kamar yadda ya ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Da haka babu wani mutum da aka rubuta masa zai dawwama a duniya, din nagartarsa ko din rashin nagartarsa. Kamar yadda Allah ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld afa in mitta fahumul khalidun. To da haka gudunku da rashin fitar ku zuwa ga jihadi da kawo uzurori na ƙarya, to wannan ba za su hana in lokacin mutuwar yayi ba ku mutu, ba makawa. Shine aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Sai Allah ce wa in tusibuhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah. Idan wani kyakkyawan al'amari kuma ya same su ce wannan daga wurin Allah ne. Allah ne ya ba mu, ya hore mana shi subhanahu wataala. An gane da kyau? Amma wa in tusibuhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik. Idan kuma wani mummunan abu ya same su ce a'a daga wurinka ne. Wato ainihin rashin iya tsarinka ne, rashin yanda za a tafiyar da jagorancin al'umma ne, rashin ƙwarewa ne.
A'a, shu'umancinka ne ya jawo mana wannan. Wato sai su jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ana maganar an-ni'amu wal masa'ib, dangane da abin da ya shafi ni'imomi da musibobi. An gane da kyau, nuni akan cewa yayin da aka koma garin Madina, to koma wadda aka yi sai ya zamana cewa sakamakon zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma masu imani da suke kaura, sai ya zanto ni'ima ta yawaita a garin, alkhairi ya yawaita a garin, abubuwa na falaloli suna ta yawaita. To wannan kuma sai ya haifar da tsagawa da jijji da kai da nuna isa. Da haka Yahudawan da suke wurin na daura da Madina, Yahudawan Banu Qainuqa da Banu Nadir da Banu Quraiza, sannan kuma da su mazauna Madina Al-Ausu da Al-Khazraj, sai aka samu wasu daga cikin suka fara mai nuna wuce iyaka wajen saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bijire masa. Suna gani ai ishashu ne su, wannan darajar su ce da kima su ta ba su wannan abubuwan, ba wai manzon Allah masu. To dalilin wannan bijirewar kuma da suka yi, to sai Allah ya fara kuntata rayuwar, kuma matsaloli suke faruwa, ci baya na arziki, talauci da ƙalubale. To nan sai ba sai suke ce ai manzon Allah ne ya ja mana wannan, sai suke jingina masa sallallahu. Ban san cewa zunubinsu ne da laifinsu ba ya ja musu wannan al'amari. Kamar yadda Allah ce wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin illa akhadna ahlaha bil ba'sa'i wad-dharra'i la'allahum yadarra'un. Babu wata alƙarya da muka turo na annabi sai suka bijire masa, face sai mun danƙi ma'abota alƙaryar da tsanani da ƙunci da wahalar rayuwa da cututtuka domin su risina su koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. To da har alƙaryar Madina da manzo Allah ya koma ciki, al'amura suka yi ta yawaita na ni'ima. To wannan sai ya zanto kuma suka fara bayyana taurin kai da bijirewa. To sai Allah kuma ya damƙe su da matsaloli, sai suke cewa to wannan ai daga manzo Allah ne ya ja mana wannan, suke jingina masa. Kamar yadda Allah ce wa laqad arsalna ila umamin min qablika fa akhadnahum bil ba'sa'i wad-dharra'i la'allahum yatadarra'un falawla idh ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasar qulubuhum. An gane da kyau? To haka abin ya kasance, haka abin ya faru. To sai su jingina wa manzon Allah din sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Da haka wannan ana nufin ni'imomi da kuma abin da yake na musibu. Anan ba wai ana nufin at-ta'atu wal ma'siya ba, sabanin al-mu'tazila da suke ganin haka, wanda su suna ganin at-ta'atu wal ma'siya, al-hasana at-ta'a kenan, as-sayyi'a kuma a nan al-ma'siya. An gane da kyau? To wannan kenan. To amma ya za'i kuma Allah ce dukkaninsa daga wurinsa suke, al-ma'asiya din da at-ta'a, bacin kuma Allah yana hana yin ma'asiya din kuma subhanahu wata'ala. An gane da kyau? To da haka ba wannan ake nufi ba. Su kuma al-mu'tazila sun yi wannan ne domin tabbatar da aqidarsu cewa aikin sako bai bisa ƙarƙashin kaddarawan Allah. A kai dai mai sabon kawai kai ka kaddarawa kanka, kai ne. An gane da kyau? To wannan kenan, wanda wannan kuma tafarki ne na bata. Saban da aikin da'ar duk daga Allah suke ta fuskar kaddarawa, amma ta fuskar shari'a fa aikin da'a daga Allah ne, aikin sabo kuma ba daga Allah ba ne. Shi yasa Allah ya hana subhanahu wataala, ya ce inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Kuma qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha. To da haka ana nufin anni'am su ne hasanatun, ana nufin kuma sayyi'a anniqam kenan, su ne almasa'i musibu, kamar inda Allah ce can a baya suratu Ali Imran, in tamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in tusibukum sayyi'a wa in tusibukum musibatun, haka ne? Wa in tusibukum sayyi'atun yafrahu biha. An gane kyau ba? Idan wani kyakkyawan abu ya same ku, ni'ima, falala, daraja, to wannan yakan munana musu.
Wa in tusibukum sayyi'atun, idan kuma wani mummuna abu ya same ku, to yafrahu biha, sai su yi farin ciki da wannan mummunan abin da ya same ku, su yi ta farin ciki, su yi ta nuna murna. Haka a wani wuri Allah ya ce in tusibuka hasanatun tasu'uhum wa in tusibuka musibatun yaqulu qad akhadna amrana min qabl wa yatawallaw wa hum farihun. To da haka alhasanat a nan ana nufin anni'am, as-sayyi'at ana nufin anniqam, kamar yadda ya ce wa qatta'nahum fil ardi umama minhum as-salihuna wa minhum duna dhalik wa balawnahum bil hasanati. Kaga ana nufin mai anni'am kenan, was-sayyi'ati anniqam la'allahum yarji'un. To sai su jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Anan Allah ya bayyana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ragowar masu imani siffar su munafukai din, domin nuna cewa sun yi tarayya da juna ta fuskar mummunan aiki, nuna mai kamanceceniyar zukatansu wajen barna. Kamar yadda aka samu ku masu imani na lokacin manzon Allah, munafukai suna neman a wajabta musu jihadi, ganin cewa masu imani suna neman hakan, su ma sai suka saje suka faɗa hakan, da aka wajabta kuma sai suka ƙi. To kafiran da suke gabaninsu su ma an same su da haka. Da haka akwai kamanceceniya ta aiki ga kafiran da suke a baya, saboda nuna mai kamanceceniya zukatansu wajen kafircewa Allah subhanahu wataala. Kamar yadda Allah ce alam tara ilal mala'i min bani isra'ila min ba'di Musa idh qalu li nabiyyin lahu mub'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Wato bayan shudewar Annabi Musa alaihi salam wassalatu, wasu daga cikin banu Isra'il suka ce ga annabinsu, turo mana wani jagora sarki wanda za mu yi yaƙi cikin yaɗa tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce ƙala hal asaitum in kutiba alaikumul qitalu alla tuqatilu. Yace to fa kada kuma a wajabta muku jihadin kuma ku ƙin jihadi, kada a wajabta muku yaƙin kuma ku ƙin yaƙi. Sai suka ce qalu wa malana alla nuqatila fi sabilillah wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina. To me yake gare mu kuma in ba mun yaƙi cikin yaɗa tafarkin Allah subhanahu wata'ala ba? Gashi an fitar da mu daga gidajenmu, mu da 'ya'yanmu, an raba mu da 'ya'yanmu, an tarwatsa mu. Falamma kutiba alaihimul qitalu tawallaw illa qalilan minhum wallahu alimun bisalim. Amma yayin da aka farranta musu jihadi kuma, to sai suka juya ba gaba ɗaya suka gudu, sai 'yan kaɗan daga cikin su ne masu imani. An gane kyau? To nan ma kaga falamma kutiba alaihimul qitalu idza fariqum minhum yakhshawna an-nas. To wannan sifa ce, halayya ce ta kafiran da suke gabaninsu suka yi tarayyar su, nuna cewa zukatansu iri ɗaya ne. To haka nan ma cewa da suka yi in mummunan abu ya same su suna cewa daga wurinka ne. To haka suka yi wannan wasu kafirai a baya, kamar mutanen Annabi Musa alaihi salam, su ma abin da suka gaya masa kenan. Fa idza ja'atuhum alhasanatu qalu lana hadhi. Idan wani kyakkyawan abu ya zo musu, ni'ima, ci gaban arziki, wadata, sai su ce a wannan daman namu ne, mun cancanci haka ne. Wa in tusibuhum sayyi'atun yattayyaru bi Musa wa man ma'a. Amma kuma idan wani mummunan abu ya same su, sai su yi canfi da Annabi Musa da wanda yake tare, sai Annabi Musa ne ya ja mana wannan musibar, daga Annabi Musa take. An gane da kyau? A wannan musibar ta same mu, wato daga Annabi Musa take, shi ya ja mana. Sai Allah ce ala inna ma ta'iruhum inda Allah walakinna aktharuhum la ya'lam. A'a, wannan abin da suke canfawa din gaba ɗaya daga wurin Allah yake subhanahu wata'ala. Allah ne ya kaddara ya samar da shi, sai dai mafiya yawan su ba sa sanin haka. Kamar nan kin fa mali haula il qaumi la yakaduna yafqahuna hadisa. Haka mutanen Annabi Salih nan ma qalu tayyarna bika wa biman ma'ak qala ta'irukum inda Allah bal antum qaumun tubtalun.
Shi ma suka canfa shi, Annabi Salihu ya ce a'a, wannan abin da kuka canfa daga wurin Allah yake, sai dai kawai ku mutane ne wanda kuke ababen fitnarwa, an fitine ku, kun bijirewa abin da yake na gaskiya. To haka idan muka ɗauki mutanen da Allah ya ba da labari na wannan alƙarya a suratu Yasin, suke gaya wa manzanninsu da suka je musu wa'azi, suna tunatar da su, suna faɗakar da su cewa lalle su bar shirka su dawo kaɗaita Allah subhanahu wata'ala, su bar dukkanin ayyukan sabo su dawo ayyukan ta'a ga Allah subhanahu wata'ala. Sai suka ce qalu inna tatayyarna bikum la in lam tantahu lanarjumannakum wa la yamassannakum minna azabun alim. Suka ce lalle mu fa mun canfa, ma'ana duk matsala daga wurin ku take, in ba ku hana mu kira, in ba ku hadu da kira mu zuwa ga ta Allah ba, to za mu jefe ku da duwatsu, kuma lalle wata azaba mai raɗaɗi za ta same ku daga wurinmu. An gane da kyau? To haka halayya ce ta kafirai, ɗabi'a ce irin tasu. To shine a nan Allah yake bayyana manzon Allah sallallahu alaihi cewa ba shine faro ba, kuma yake bayyana masu imani cewa ba su ne faro ba. Waɗannan munafikai an samu kamanceceniya tsakanin zukatansu da zukatan waɗancan kafiran, to shi ya bayu aikinsu ya zama mai iri ɗaya, shine min indi. Kul, sai Allah ya ce ka ce da su kullum min indillah, kowanne daga cikin kyakkyawan da mummunan min indillah, daga wurin Allah subhanahu wata'ala yake. Fa ma li haula'il qaumi la yakaduna yafqahuna haditha. Me ya samu waɗannan mutane ba sa fahimtar kowane irin zance in ya zo musu daga Allah subhanahu wataala, ba sa ganewa, ba sa fahimta. Wannan ababi na zargi, kore musu fahimta kenan, kamar yadda Allah ce fa malil ladina kafaru qibalaka muhtiin. Me ya samu waɗanda suka kafurta suke kaucewa ga barinka, suke karkace maka, kana kiransu zuwa ga Allah, su kuma suna karkacewa, suna ainihin bujirewa. An gane da kyau? Wannan kaga nuni akan cewa dukkan wata ni'ima, dukkan wani abu wanda yake na musiba daga Allah yake, amma kuma akwai sababi. Me sababi? Idan aka aikata aiki na sabo, to wannan sai zama sababin me? Zuwan musiba. Kamar yadda aikin da'a kuma yakan zanto mai sababi na me? Na zuwan ni'ima, wanda kuma bai hana kuma Allah ya jarabe ka din kana aikin da'a dan ya daga matsayinka, dan ya kankare maka wasu laifuffukan naka. Kuma akwai wani matsayin da Allah yake so ya kai ka, aikin da kake ba zai baka wannan matsayin ba, sai ya jarabe ka da wata musibu. An gane da kyau? Dan ya kai ka zuwa ga wannan matsayin. Ko kuma kana da wasu zunubai, sai Allah ya jarabe ka da wannan musibin dan ya kankare maka. Ko kuma kana rayuwa cikin mutane masu laifi, idan Allah ya tayi sauko musiba, kai ma musiba sai ta shafe ka sakamakon kana rayuwa cikin mutanen da suke masu laifi. To shine abin da ake nufi wa in tusibuhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik qul kullu min indillah fama li haula'i alqawmi la yakaduna yafqahuna hadisa. Ina gani sai mu tsaya nan, wa bihadzal qadar kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, Allah ya saka.
Na'am. To ai kana son karanta, karɓi su bi karamanto kawai ka karanta ya sauƙi.
Wannan yake cewa Allah, menene ya halatta karanta, mai hukuncin karanta Alkur'ani, sauke shi wato a rana guda?
A sauke alkur'ani a rana guda, al'aslu shine a sauke shi sama da haka, kamar yadda ya tabbata hadisi a kitabus sunan lil Imam Abi Dawud, cewar wanda ya sauke alkur'ani ƙasa da kwana 3 ba zai fahimce shi ba, ba zai gane shi ba. To wannan ana nufin al'asal ya zanto ka sauke shi a tsawon kwanaki 3, kullum izo 20, ko kuma tsawon sati 1 ko tsawon sati 2. Duk da yake an samu wasu daga cikin magabata sukan sauke alkur'ani din a lokaci ɗaya.
Kamar Usman Ibn Affan yakan yi haka, ya tabbata gare shi, wanda Ibn Abi Shayba ya kawo a Musannaf, haka at-Tahawi shi ma ya kawo a Sharhu Ma'ani al-Athar, wanda kuma ya inganta. Shi yasa Az-Zahabi rahimahullah asiyaru A'lamin Nubala a tarjama shi Usman Ibn Affan ya ce wannan ya inganta zuwa gare shi ta fuskoki daban-daban. To haka an samu wasu bayansa cikin sahabbai wanda suka yi haka ne. To shi yasa Ibn Rajab al-Hanbali a littafinsa Lata'iful Ma'arif yake cewa in a Ramadana ne babu laifi zaka iya yi, saboda samuwar gudanar aikin magabata akan haka. Kuma daman shi Ramadana ai watan Alqur'ani ne, shahru Ramadana alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Shi yasa kuma ya tabbata a Sahih al-Bukhari daga Allah ibn Abbas yake cewa idan wata Ramadana ya zo, Jibril yakan zuwa manzon Allah sallallahu alaihi, sukan yi mai al-mudarasa ta alqur'ani, sukan yi masaffa ko kace tukuri, ya karanta shi ma ya karanta. Amma idan wajen Ramadana ne, to mutum sai ya tafi akan shi ne sauka a kwanaki 3 ne. An gane da kyau? To wannan kenan. Akwai wanda ya tambaya je akan Abdulmalik ibn Abdulaziz ibn Jurayj, bayanin tarjamarsa sai na ambaci littafin Alkamil fi Du'afa Rijal. Wahami ne, tarjamar mahaifinsa ne a nan, Abdulaziz ibn Jurayj, Abdulaziz ibn Jurayj. Amma shi Abdulmalik ibn Abdulaziz, ina son faɗi littafin ne a Tarihul Kabir libin Abi Khaythama. To shine ya kawo wannan magana dangane da cewa in ya ce ƙala ata, to wannan yana nuna mai ji kenan, saɓanin an gane da kyau ba. Sai kuma shi Ibn Abi Hatim ya yi tarjamarsa a Kitabul Jarh wa Ta'dil. Wannan shine, wallahu a'lam.
Dan yake cewa kan kallahu, mutumin da ya zauna bayan sallar asuba yake yin azkarus sabah a gefe guda, sannan a ɓangare ɗaya kuma a cikin masallacin akwai wanda suke karatun Ƙur'ani da maɗaukakin sauti, sai ke cewa hakan bai ci karo da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa idza quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu?
Kun ji tambayarsa? Wannan bai ci karo ba. An gane da kyau, ai kana yin wani abu ne. Shi da Allah ya ce wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wannan ana batu ne yayin da ake karanta Qur'ani. To kana yin surutu, to ka daina surutun, ka saurari abin da ake karanta na Alqur'ani. An gane da kyau? Shine ma abin da ake magana din akai. Don haka wasu ma suke ganin cewa wannan batu ne a karatu ma a sallah. Tunda da ya halatta in ana yin sallah mutum ya yi magana. To kuma daga baya sai aka shafe wannan hukuncin, kamar yadda Zaid ibn Arqam ya faɗa, kamar yadda yake a Sahih Bukhari da Sahih Muslim, cewa mun kasance muna yin magana muna sallah har sai da aka saukar da waqumu lillahi qanitin fa umirna bis sukuti wa nuhina anil kalam. Sai aka umarce mu da yin shiru, aka hana mu yin magana. An gane da kyau? To an ambaci karanta Qur'ani saboda ai sallah ta ƙunshi karatun Alqur'ani. To wasu suna ganin sallah din ma ake nufi a nan. To sai ya zama kenan idan liman yana karatu a bayyane ba za ka karanta Fatiha ba, shiru za ka yi. An gane da kyau? Shiru za ka yi. To ka kenan dalili akan cewa karatun Fatiha a bayan liman a sallar da ake bayyana ba wajibi ba ce. Don haka akwai asar daga Mujahid ibn Jabr cewa batu ake akan sallah, kamar yadda Ibn Jarir Tabari ya kawo a Jami'ul Bayan an Ta'awili al-Qur'an. An gane? Kuma shine abin da Abu Hanifa yake kai da Malik, Allah ya ji kansu da rahama, da kuma Ahmad ibn Hanbal, saɓani shi ash-Shafi'i wanda yana ganin dole sai an yi Fatiha karatun da ake bayyanawa ko kuma ake boyewa. To amma dai almuhim, ayar wannan ta game hatta karatu ɗin da yake wajen sallah. Amma yayin da ya zama da cewa kana yin tasbihi ko zikiri ko ambaton Allah, wasu kuma suna yin karatun Alkur'ani, to abin da yake a kansu shine su yi ƙasa da murya ne, ta yadda za su ji yadda kansu na ba iya su kaɗai ba ne a masallacin. Wanda yake mai tasbihi, wanda yake mai salati, shi ma sai yi wannan, babu laifi akan wannan. An gane da kyau? Su ne ma za su sassauta muryarsu ta yadda za su ji yadda kan nasu.
Shi kuma sai ya ci gaba da tasbihinsa da yi wa annabi salati da sauran zikirorinsa. Wannan babu matsala a kai. Amma inda yana zaune ne yana hira, to wannan shine aka hana. Ko dai ya fita ya bar masallacin da wanda yake hira tare da shi, ko kuma su yi shiru su saurari abin da ake karantawa na Alkur'ani. Wannan shine, wallahu a'lam. Na'am.
Tambaya ta gaba
Sai ta zama ta ƙarshe wannan.
Ce malam, menene hukuncin amfani da loudspeaker a cikin sallar tarawihi da kiyamun layl da ake a Ramadan? Sannan duba da fatawar Uthaymin rahimahullah a cikin Majmu' Fatawa, wato akan wannan matsala.
To ai ina gani mun ba da amsa cikin wannan amsar da muka bayar. An gane da kyau ba? Wanda za su yi salatu tahajjud a masallaci sai su jiyar da kansu, su taƙaita sifikar iya wanda suke cikin masallaci wanda za su sallah. Wannan shine. An gane da kyau? Wanda kuma a gida zai yi, kaga ba tare an yi tashawush ɗinsa ba. Wanda kuma a'a lokacin shi bacci yake buƙata, sai nan gaba kaɗan zai tashi yayi a tahajjud ɗinsa, shi ma kaga ba a yi tashawishinsa ba. An gane? To wannan shine tsari na ainihin musulunci. Kamar yadda manzo Allah yayi nuni akan haka, ya ce kada ɗayan ku ya daga muryarsa sama da muryar ɗan uwansa, kada shashin ku ya ɗaukaka murya sama da muryar shashi wajen karanta Alkur'ani. Wanda wannan hadisi ne tabbatacce zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka sai a gyara wannan. Amma a ce an maida abin kamar biki, to wannan kuma kuskure ne, bayyanannen kuskure. Allah ya samu dace. Subhanakallahumma bihamdika, nasruina.
Malam, wasu masu zuwa tarawih a waje ba sa masallacin ba zai ɗauke su ba, wasu na waje.
Na'am.
Nace masu zuwa tahajjud a tarawih ko tahajjud, masallacin ba zai ɗauke su ba, wasu na waje ne, wasu na kan titi.
To yana magana cewa wasu suna waje, suna kan titi, masallacin ba zai ɗauke su ba. To sai a yi yanda sautin zai iya kai musu, ko kuma su tafi wani masallacin da yake kusa da su. An gane da kyau. Amma dai buɗe muryar sifika ya taina za a ƙure ta ta isa wuraren da su a lokacin ba wai tahajjudin suke ba, ko kuma a'a su ma suna yin tahajjudin ta yadda sifika za ta shiga cikin sifika, karatu zai shiga cikin karatu. Wannan kuskure ne, ba dare ba ne. Kuma shi yasa shi al'asal ma shi al'imam Malik ibn Anas yana gani mutum ma ya zauna ya a gida ma yafi. Shi al'imam Malik abin da yake gani kenan. Ya kalli umumin hadisin da yake Sahih Bukhari, Sahih Muslim, afdalu salatul mar'i fi baitihi illa al-maktuba. Mafi fallar sallar mutum wanda zai yi a gidansa inda ba farilla ba. To shi ya ce hatta salatu tahajjud din ma ta shiga ciki, al-imam Malik ibn Anas. Kuma ya fi kubutan mutum daga riyama da sauransu. To amma ina gani raunin mu ne da kasala da kasawa, ina gani shi yasa ake zuwa masallatan araya. An gane ba? Araya, saboda in ba haka ma mutane ba za su yi ba. To ta wannan fuskar kuma babu laifin an kalli wannan. An gane da kyau? Wannan kenan. Allah shi datar da mu. Wanda kuma hadisi ya nuna haka a Kitabus Sunan da Imam Abi Dawud, cewa da wanda ya salla tahajjudi tare da limamin sa da yake bi sallar tahajjudi din har limamin ya kare sallah, to za a rubuta masa ladan ya raye dare din gaba ɗaya. Ga kuma wancan hadisin na Aisha da yake Sahih Bukhari da Sahih Muslim, da Allah ya yi tsayuwar dare har uku tare da sahabbai. Ga kuma asarin Umar ibn Khattab da yake Kitabul Muwatta'i bi riwayatil Laythi da Musannaf na Abubakar ibn Abi Shayba, ta yadda ya tsaye da Ubay ibn Ka'ab da Tamim bin Aus dari cewa su rinka ba mutane sallah ne. To kaga ta wannan fuska za a iya kula da waɗannan kuma. To wannan shine a takeice, Allah ya datar da mu. Assalamu alaikum.